الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 30 daidai ga watan 5 shekara ta 2021, wanda ya daidai da 16 ga watan 10 1442. Ya Allah, muna roƙonka kada ka sa mu cikin masu asara a wannan yini da wanda zai zo gaba ma. Ya al'umma, dukkanin malaman da suka hau nan, kai ka san in dai neman gaskiya ka zo, ka riga ka ji ta. Sai da in wani abu ya kawo ka, kamar yadda Malam Ismail Kashanawi ya faɗa. Ka san wani ya zo cajin aljihun mutane, kuma sai abin da Allah ya kuma da shi za a kwana a wurin.
An yi asara.
Amma wannan taro ya kai halattaccen taro, kuɗi kuɗi ba ake cigiya a gurin nan.
Alhamdulillah.
Yanzu da wurin tsalle-tsallen zikiri ya ka gani. Wannan ita ce tafiyar Qur'ani. Duk wanda ya tsallake ya ga kuɗi ya ɗauka ya ce ina mai shi. Wani mai jan baƙi ma ba a gani, inda sai dai yan kaɗan ne, ₦10, 20 ba a gani. Ba haka al'umma, haka Qur'ani yake so. Malamai ma sun ce na'udhu billahi min qawlin bila amalin. Wannan zancen kuma haka yake.
Ba shakka.
Da haka wannan gari na Tokarci, kada ku ɗauka ‘yan uwanku da suka kira a yi wannan karatu sun kira ne don a ci mutuncinku a kafirta ku. Wallahi labarin ba haka yake ba. Idan haka kuke zato, to kun yi kuskure. Ba wai an hauna a yi muku kace-kace cewa ku kafirai ba ne, ku kaza kaza, amma akwai haɗari da ake nuna muku cewa a matsayin ku na musulmi ba littafin da za ku rena sai Qur'ani. Ku shine gyaran da ake so a yi. Da haka wannan karamar hukuma ta Maluma gaba ɗaya, manufar kiran karatun kenan, ba wai iya Shakura ko na Tokarci ba, a'a. Abin da ake nufi, an riga an zalunce ku, an zalunce mu. Ga annabi ya zo da Qur'ani, an nuna muku cewa wai ma mai bin Qur'anin baya san annabi. Gaskiyar magana, an rena maka hankali. Kuma wannan matsala da Malam Isma'il ya faɗa yanzu tana daga cikin manyan matsaloli. ‘Yan mun yadda ba karatu, ‘yan ina da kabbara.
Shakka ba.
Malaman mu su ne ga sunan, su za su zauna su karantar da al'umma, kuma sannan su ma karatu a WhatsApp, sannan ka kira a waya ka yi tambaya, sannan in ta rikice ba da wani ka kira ka ce bari na ka da malam wacce ya ba alwala a Qur'ani, malam akwai ta ko babu? Shi ne ma muƙabala, shi ne ba ka karatu, shi ne ba ka masara, shi ne ma karatu a WhatsApp, saboda shi ne da abin yi. Amma nan da ka samu kuɗi ba za ka ce malam na samu 30,000 riba ba, ya za a yi? Ina ganin kamar baka yi malaman na adalci ba. Komai ma su za su yi maka kenan. To ran da aka je shiga aljanna ma haka za ka yi kai. Gaskiyar magana, mu gyara. Kuma babu wani malami, ku riƙa yi wa malaman da namu uzuri. Duk wani malami ko mai malantarsa bai isa yi wa kowa abin da yake so ba. Kada wannan ya zama uzurin da zai sa kuma ba ka da bayani sai dai tozarta malaminka. Ai waye isa ya tara mutum 20 kawai ya yi wa kowa abin da yake so? Babu wannan mutumin a duniya. Tun da kaga ɗan adam Allah bai masa daidai ba, a ce ga Qur'ani ya ce a'a, to ina da kai? Dole mai wa juna uzuri. Saboda haka mutanen wannan gari, ku tuna an mana wani zalunci da cuta. Yanzu malam na farko, Malam Isa, ya yi wani karatu a farkon karatunsa, kamar yadda alaramman ya faɗa, Malam Idris jagoran mu yake cewa duk wanda ya hau bari ka riƙa karanta me yake faɗa, ba shi me waye shi ba, me yake faɗa. Malam Isa ya wata kalma, kalmar nan akan bin iyaye. Haka yake? To matsalar da ake samu, akwai iyayen da ke hana 'ya'yansu kuma zuwa wurin Qur'ani. To ya za kai kuma ka ga ɗaya maka albarka ya mika? Yanzu haka da wani ya ga ɗansa a nan gurin, gare gan shi gurin DJ. Kuma ana wa'azi.
To ka wannan a yayi daidai sun magana akan bin iyaye, to kai kuma wajen bin Allah fa uban. Kaga za a yi a kan kala ko kana. Wani mai ATM ko? Da maturu. Dutsen ma. Mai lambar mota Dutsen ma 380 AA ta samu faci, sai ya neme ta. 380 AA Dutsen ma ta yi faci. To da haka ya iyaye, kuna jin daɗi a ce ‘'ya'yanku su yi muku biyayya, ya kuke hana ‘'ya'yan kuma su yi wa Allah biyayya? Kaga cutar da aka yi mana, kai baka san me magabatan suka faɗa ba, baka san me hadisi ya faɗa ba, baka san me Qur'ani ya faɗa ba, baka san me aboko ba, baka san kuma hanyar da zaka tara 10,000 ba. Ina ga an samu matsala. Kuma magabatan nan kuma Islami ba mun haɗu da tashin hankali. Yanzu dai abubuwan da aka lissafo ba manta sunansu ba, akwai Mala Abubakar ko? Akwai Mala Aliyu, akwai Mala Harisu, akwai Mala Lawa, ko Lawal ko Lawa. To magabatan nan ba abin da suka ce, to bari ma ba ku da kuke da sabon aure ba, har su Malam Abdulmumin din da su Malam Sunusi da su Malam Ibrahim da suke da tsofaffin auren, cewa aka yi ba da ni da kai inda aminci wani ya ba wani aron matarsa. In ji magabata. Ina ga ba dole ka kai ta magabatan nan ba, kowa ƙauna Allah. Yanzu abubuwan nan an yara su da wannan shawara. Shi yasa matsalar da muka samu yanzu ta rashin karatun da kowane malami ya hau, zancen bai wuce wannan ba. Mutum ya zauna kawai jira yake annabi ya cece shi in an je lahira. Kuma malamin kai gaya ma ka malamin nan inda gaske yake cece ka a talaucin da kake fama mana. Ai duk malamin da yake so gaskata ya ceto ceto ni dai kawai matsala ta tunda ni na wadata ga dogo bai kwana da 1000 wadata shi. Dan da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ashe akwai yaudara da raina maka hankali da ake a ce wannan littafin wanda ya riƙe shi bai san annabi. Labarin na ba haka yake ba. Babu inda ake wa annabi cin mutunci ma irin wancan layi. Zan ɗan yi magana kaɗan duk da an ce lokutan kaɗan ne. Shi yasa Allah ma ya ce wai a faman ya alamu annama unzila.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى.
Wai zai zama daidai kuwa? A faman ya alamu, yanzu wanda yake da ilimi, annama unzila ilayka min rabbika alhaq, yana da garantin abin da Allah ya saukar gaskiya ne, ya duba ya ga gaskiya ne. Ya za ka gane ƙarya ne Qur'ani ba a karanta shi ba? Ya za ka gane gaskiya ne hadisi ba a karanta shi ba? Kamar huwa a'ama zai zama daidai da daƙiƙi. Shi ba in ka kure shi ka kure sai ya ce to ko malam babba na garin nan ma ba mu ji ya ce haka ba, iya hujja kenan. Shi da so yake malam babba ya fi Allah. Amma su masu ilimi ba wayan ladina
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق.
Malamai kuma suna ganin Qur'ani shine gaskiya. Wayan ladina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika, haka ne, huwa al-haq. Amma waɗanda aka ba ilimi wanda Allah ya wasainin malamai ne, ba wanda aka naɗa a gefe ba. Ka san akwai naɗin almajirai, mutum ya taban kama shekwa da shekwa ne za a kai ka a baro. Ka ɗauka kawai yanzu kake karatu, kamar yadda Malam Idris ya faɗa, ka ɗauka kawai yanzu kake yi. Amma in kai yadda kai ne shek, kai ne waye, kai ne babba, kai ne kaza, to wannan ingizai kan turuwa ake ma. Ka ɗauka Qur'ani wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Kana zaune wata rana ka je aya ya fi so 1000. Sai wata rana ka dawo kana nazari sai ka ga nan gurin Allah ya ce to nan muna son ka gyara. Kuma dole ka yadda ka da baka iya ba. Amma da ka ce ka gama in ba wajen ka aka yi fasara ba, to ka gama lalacewa. Dan mutane da ya ce ko kulli zi ilmin alimun, ba a ce maka kai ne ba. Ba a ce ni ne ba, Allah ya ɓoye kayansa kawai. A ƙarƙashin ka sai ka haifi ɗa, ɗan ma ya haihu ya ji ka ya zo ya maka gyara cikin Qur'ani. Shi yasa wa allazina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika, masu ilimi suna ganin Qur'ani shine gaskiya. Ashe ni zan iya, shi yasa kuma ɗaya daga cikin hikimar Allah ya hana kowa ya.
Rubuta addini.
Gaskiya ne.
Domin kar yanzu ba gashi sun rubuta sun bari rigima ba.
Wallahi.
Sai bugawa ake.
Na addabi duniya.
Wannan ya riƙe Ibn Taymiyya, wannan ya riƙe Shehu Wani, wannan ya riƙe Ibn Badda, wannan ya riƙe Ibn Hajar, wannan ya riƙe Ibn har da Ibn Madar. Wannan ya riƙe ɗan ruwan sama, wannan Ibn Badda ɗan Aba, wannan Ibn Hajar ɗan dutse. Kana Allah ya ce to ko ɗan dutse ma bai faɗa ba. Kuma goran sallar nan ma na kawo muku wani hadisi na Ibn Ganami.
To.
Gaskiya ne. Dan dabbobi.
Kana Allah ya ce na ɗan tumaki ma bai faɗa ba. To shi ne san fasara ganin mutum ba.
Yo, jaki da kaya.
Subhanallah.
Saboda habaici da renin hankali da Yahudawa suka yi mana. Kai wani dai an yadda ma Qur'anin nan akwai addini a ciki. Kuma an yadda wanda ya halicci sama da ƙasa ya saukar da littafin nan. Wai yaya za a yi a ce ya fi kowane littafi ma wai rashin koya addini? Shi ya fi kowane littafi rashin iya magana. Domin kana yin magana, kamar yadda malam na baya ce, sai a ce ya magabata suka, wai magabata su suke wa Allah gyara ko Allah ke musu gyara ne? Yau mun waye gari su ne ke wa Allah gyara. Ba wai annabi ake ƙaryatawa ba. Abinda ake ƙaryatawa zantukan Yahudi na banza. Ai wanda ya ƙaryata annabi ba musulmi ba ne. Yanzu jama'a ba aure ya kai ba. Akwai wanda za a ce gashi can an aura masa a gidan dogo amma bai ba da sadaki ba, auren yayi?
Dai ba.
Idan aka kwanta mai aka yi? To sun ce manzon Allah, Allah ya ɗauke mai sadaki.
Matsiyata.
Abinda suka faɗa, suka ce wa ibahatun nikahi, akwai halaccin aure lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi, bila maharin, ba ruwan shi da sadaki. Yanzu dan Allah ko malamin garin ku aka ce auren da ya ba sadaki kuma ga 'ya'yansa gunduma gunduma, anya za mu yadda ga limancin nan? Ai wasu asalin uwarsu. Abinda suka zagi manzon Allah kenan. Suka ce tahillu lahu min ghairi muhallilin, mace ta halatta ga annabi ko ba wanda ya zo ya halatta masa, in ya gani yana so ya kama kawai ya aje. Jama'a, ku duba wannan zancen banza a cikin wannan littafi mai suna Nurul Absar fi Manaqib Ali Baitin Nabiyil Mukhtar. Ku duba zancen banza, ku duba ayar Qur'ani. Ya Allah ya ce ni.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Jama'a, wannan magabatan yaya za a rena maka hankali a ce suke bayanin Qur'ani? Ka kalli matsayin irin na annabi a ce wai Allah ya ba shi dama ya aure ba sadaki. A'a, ka fito ka faɗi gaskiya, kun ce annabi ya yi zina. Dan mu Qur'anin da Allah ya aiko annabi da shi cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Mun halatta maka iya matan da ka kawo sadaki ka ba. Mai wannan littafin sai ya ce annabi ko bai ba da sadaki ba an yadda. Yace haza ko hazihi khususiyya lin nabi, ya ce wannan to ke bantaccen dama ne, ke bantaccen hukunci ne iya annabi. Ƙarya kake, ba inda Allah ya ba annabi wannan dama. Suka matsa gaba a cikin littafin suka ce wa kana lahu tazwijul mar'a mimman yasha'u bi ghairi izniha wa izni waliha. Annabi zai iya kama ɗan gidan wancan da ɗan gidan wancan ya haɗa, uban ya yadda ko bai yadda ba, waliyai sun yadda ko ba su yadda ba, ya ce su je su zauna. Ku kalli Qur'ani ma a wannan ƙaryar banza ya ce mana fanki wanda ya ce ne.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
To kun ji ma aya ta ƙara fito da wani hadisin da bai zo mun ba sai yanzu. Sai aka ce wani mutum ya zo wajen annabi ya ce ni fa matata ba ta tura hannun da ya kira ta. Kaga na Hausa ko da ne baka tsine ne Hausa sai a hankali.
Gaskiya ne.
Wai duk wanda ya ce zo mu watse, to sai ta zo a watse. Sai je kai ƙara wajen annabi, sai annabi ya ce kawai ina ganin ka sake ta. Sai ce gaskiya Muhammadu ina kuma santa. Sai annabi ya ce to ka gaba haka za a yi, bai riƙe ta ka bata a matsayin mutu'a, Nan kana mutu'a da ita kuma ka je ka auro wata. Ya zauna da wa?
Karuwa.
Da karuwa. To idan annabi ya ce ai abu ne sunna, ya zama addini. Ku duba yadda suke faɗin annabi na halatta karuwanci. Wannan annabi fa da ya zo da Qur'ani fa, cikin aya musanatin gaira me ba ya ai banza matan aka ce ka aura. Kana zaune da mace aka gane mazinaciya ce, ba taka bace ai. Alkabisatu lil kabisina. To sai aka ce annabi yana da dama ya karya waccan ayar da aka ce sai da izini, fanki huna bi izinin ahlihinna. Yanzu masu auren nan angunan nan sun aure su ba da izinin iyayensu ba ne? Za ka ce to annabi kawai ko ya karya aya. Abu mafi muni jama'a, sai aka ce annabi ya iya auren mai idda ba ta gama ba. Walahu nikahul mu'tadda. Wai Allah ba shi dama ya auro mai idda. Da Allah Qur'ani ya ce arama.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
To kun ji fasarar da wannan rubuce-rubuce suke, wai wannan suke fasara Qur'ani. To ai dole abin da Malam Isma'il ya ce dole ba ta ce wannan ba za ta kare ba. Kun ce su maluku sun gama ta cewa a sun gama da zancen banza ba su gane ba. To ai za a yi haka tunda zai Saudiya tana cikin aikin. To amma sun yi wani abu jiya Juma'a jiya mai daura kai da ban mamaki Saudiya. An ce doka ce yanzu a riƙa ɗaga murya ana sallah da speaker. Jiya ma a masallacin harami kada speaker aka yi. Wasu ma da ba sa zuwa sallah ba. Wala ta jihar ta fara aiki.
Allahu akbar.
Tafiya da yake tafiya.
Gaskiya ne.
Dama ruwa ce Aisha ta ce sai za ka roki Allah. Wani ya zo kare ta Aisha ya ce Aisha ba haka ba ne yasa aka sauka da aya. Abin da yasa ana zagin Qur'ani lokacin Annabi. Sai aka ce to tunda ana zagin Qur'ani a sassauta murya. Wani ya zo ce ba haka ba ne. To kun gama rigimar da ya dole an dawo kan aya. Waye ce waye tunanin cewa a maka za a yi aiki da wala ta jihar? To ga ita ta zama doka an fara. Dama Allah ce zai isar da saƙonsa mutane su yadda ko ka su yadda. Yanzu jama'a anya waye ce kada a auri mai idda sai ta gama? Suka ce annabi ya iya yi. In ji wani mai wannan littafin. Sai Qur'ani ya ce wala ta'zimu ne uqdatan nikahi. Kada ku yi aniya, kada ku yadda ku yi niyyar kulla aure hatta ya kulla kitabu ajalahu. Sai takardar saki. A liman ya sa abin da yake ba za ta yi ina takardar saki ina date. Amma ba an zo an ajiye ma kuɗin malamai 3,000 ba ta alhamdulillahi shi ke na ɗaura auren dogo da talatu. Ba haka ake ba. Ba haka ake ba. Budurwa ce babu ruwa da takarda.
Ni ba zan tashi.
Jama'a ku kalli wannan karatu, wai fassara Qur'ani yake, wai sun ce an yadda yana daga cikin fima ita bihi abin da Allah yake banci annabi da shi. Sai wata aya cikin suratul Nur ita ma da suka rushe. Qul lil mu'minina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Ka ji abin da Qur'ani ya ce ko? Qul lil mu'minina, ga yawa masu imani, ba munafikai ba ba kafirai ba. Yaghuddu min absarihim, in sun ga matan wasu su riƙa kau da idanunsu saboda kaucewa fitina. Sai aka ce akwai ibaha, halacci lin nabi annazar ila al-ajnabiyya, in ya ga mace ta burge shi ya kura mata ido sai ya gaji da kallo, shi annabi an yadda.
Gaba da gaba da.
Yanzu da Allah Allah sa ma irin matan sai Allah bai ne. Ya to da ita ya ga dogo ya yi haka ya yi haka ya waigo sa hada ya wasu. Dan su ne ana karin. Wai annabi an yadda ya yi haka. Yasa jami'an tsaro muna jan hankalinku. Wallahi tallahi. Insecurity da ake fama da shi a Najeriya, hadisi ya ɗau kashi 90 cikin 100.
Tabbas shi haddasa wannan bala'in.
Akwai hadisi da ya ce a duk awa ɗaya na azumi fa jama'a sai an yafe wa mutum 600,000 'yan ta'adda. 600,000. Ka lissafa mun awa ɗaya na kwana 30, awa awa nawa ake samu?
Da yawa.
Kuma 'yan ta'addan da Allah ya sa musu hannu za su shiga wuta, duk awa ɗaya da azumi sai an yafe wa 600,000, amma an yafe wa Allah ramar Qur'ani su wuta suke tura shi, ba ma irin yan majan nan. Ku kalli karatun nan fa, ko ɗan sanda ya haska ma fitila ka gani ya ka shiga wuta, shi ɗan sanda na ma ba ciki yake ba. Fitilar ɗan sanda ma ka haskenta, Imamu Ahli Sunna ce ya to sai ka shiga wuta. To nan da ɗan sanda ina za ni ne ni? To ni din ba ni ba, shi ɗan sandan kuma gidan shi tun da ya fi ina za shi. Yana nan a rubuce, munafici ya sa kawai.
Aka ɓoye.
Jama'a, kun ji manzon Allah. Yanzu ya halatta in auri mace, in auri ƴarta? Sun ce annabi ya halatta ya haka. Ku kalli Qur'ani. Suka ce ya halatta wa bainal mar'ati wa bintiha, tsakanin mace da ƴarta annabi ya auro su duka ya aje a gida.
Bainal mar'ati wa
Amma ya Qur'ani ya ce hurimat.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت.
Dan Allah ku kalli wannan aya ila akira har zuwa wa an tajma'u bainal ukhtayn. A cikin littafin ma ya ce to ya iya haɗo ya da ƙanwar, ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan, ya aure su. Ku kalli karatun nan ba, annabi ya iya auren uwa da uwa da ƴa.
Nan cikin takardu na iska.
Ya ba a gama aka makala. In ka buɗe yanzu nan ka ɗauko shi ka ɗan duba kai wannan, in ka tafi cikin wani ka wata 6 ba ka dawo kan wannan ba. In ka zama wani abu sai ka ga gara a yi wancan. Wannan na anguna ne, duk dai ina cikin littafi ɗaya. An ce wala yajibu ala nabiyyi nafaqatuhunna, ciyar da su kuma Allah bai dora annabi ba. Mu kuma ga Qur'ani ya ce laqad kana min lakum.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Wannan ayoyin da su ake ta dukan mu da su, adi'ullah wa adi'ur rasula wa adi'ullah ta aiki. Kun ce Allah bai dora annabi ciyar da matansa ba. An gudan nan su malam lawali, kar ku yadda ku ciyar da su, mu gani kwana nawa za a yi. Ba na ga iyayen mu ne a yi malam. Kuma ƙaunar annabi ta sa mu zo nan mu karanta. Kai taka ka samu da girki za ku yi wata 3 ta motsa ka ce kin ga Malam Abdulmumin Jagora ma ya san wannan hadisin, Allah bai dora annabi ba, ni ma ba zan ɗauka ba. Wai waye mumini idan ta je gida ta gaya Malam Abdulmumini, wai wa zai ba da waye a wani mumini da cikin hadisin nan, uban ko angon ko ita?
Na'am.
Kuma kar ku manta ba Yahudi mugu ne.
Mugu ne.
Wata rana wasu daƙiƙan jakunan za su zo su gano wannan, ka aura musu su ce ba za su ciyar ba, ka ce za ka saki su kai ƙara Amurka ce tsalle su ce ta ce suna da yanci. Kare su kuma za a yi. Cewa zai tabbata ta nema, constitution ɗin ƙasa kaza ce tabbata ta nema. Kuma aure ba zai mutu ba, domin shekarun duniya za su goya mai baya.
Ƙwarai kuwa.
Dan Allah ka kalli ayan nan ba wa yardaina bima ataita kulluhunna, su gamsu da iya abin da Allah ya hore ma gaba ɗayan su, sai aka ce annabi ba ɗora mai ciyar da su ba. To wai tambayar ya za su yi mata ko ce mai sirfau ta kama, mai wankau ta kama, mai wanke wanke gidan wanda ta je ta yi, daga wanke wanke kuma a wanko wata tsayar a gurin. Dan Allah malaman littattafan nan ku ji tsoron Allah, abin da muka faɗa ku je ku duba littafin. A cikin littafin nan ma akwai gurin da aka ce annabin ya ga gona wani yana so ya ƙwace ta kawai. Gasaba.
Yana harka ta yi zafi ya.
Kuma aka ce annabi in ya ga mace ta yadda ko bata yadda ba, ba maganar sadaki, ya ce shiga gidana nan. Kaga kidnapping da yan fyaɗe ba suna da hadisi ba. Ka duba fa Qur'ani, Ba wai kafirci ba ne idan annabi ya ga wata yarinya ya ce ya aika yana so ya aure ta, in ta ce ya yi haƙuri, ta zama kafira ne? Wa ma'atan ne ce?
وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي وأن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
In yana so tana so.
Haka ayar ce.
To da aka samu akasi fa. Alhaji Abacin mai dogo ya ga yarsa. Kaga imani da imani ne. Sai ta ce ba ta son dogo. To Alhaji in ya ce za ki ci kaza kaza ki an samu matsala, ba haka ake yi ba. Dogo zai ba haƙuri, to sai ka haƙuri da wannan bakin jini kuma dai a nemi wata. Abin da za a yi kenan. Da za a ɗora mai bakin jini ya haƙura kawai. Idan ka kuskura kai mata auren dole, na farko addini ma ba za ta yi a gidan mijin ba. Tunda Allah ya gitta wani abu, idan ka cire shi, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. To da ka cire mawadda, rahama ba za ta biyo baya ba. Duk ƙoƙarin da zai mata ya so kaji ya ce ba ne mai kyau, sai ya zo ya tada shi ba ta ma dora miya ba.
Subhanallah.
Amma inda so sai kaga tana cin datsa, iyayen na jin haushi, yana da kuɗi, shanu gare, kaza kaza, sai ce shiru ce banza da magana uban da uwa ta yarda haka.
Tana so.
Tana so. Kuma a cikin wannan rashin hankali, a ce mace ko ta yadda ko bata yadda ba annabi ya aure ta, ba ƙaryata la ikraha ba. La ikraha ai ba tilas. Fi dini a ɓangaren aure ba addini ba ne.
Addini ne.
To jama'a, bari ku ji wani mai munin. A cikin littafin nan sai aka ce idan annabi ya ga wata mata ta fito, kuma matar nan tana da miji, sai annabi ya ga ta yi mai, sai annabi ya iya kama sai ce shiga gidana. In mijin ya magana zama kafiri. Ka je ka duba wannan karatun daga cikin shafi 32 da 3 da 4 da 5 har 40, haka karatu yake a cikin littafin. Mace da mijinta ba, annabi ya kame ya ce ta zama tawa.
Ƙwace.
Ku kalli wannan salatu. Haka ba Allah yake.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم.
Allah wal musana ke bantattun mata ne, waccan da mijinta, waccan da mijinta, tana daga cikin adabin haramci daga hurrimat. Ba a yanke adabi ba har zuwa nan gurin. Wal musanatu min alladhina ne wal musanatu min an-nisa illa ma qad salafa illa ma malakat aymanukum kitaballahi. Yace littafin Allah ne ke muku wannan bayani. Sai aka ce to shi annabi ba ruwansa da wannan littafin Allah, ya kama in ta yi mai. Kuma yawan karatu sun yi shi guri yawa ma, abin da suka faɗa ga annabi Dauda kenan a cikin Qasasul Anbiya. Suka ce ya ga matar almajirinsa tana da kyau, Uriya. Sai zo wai wa iyaz billahi, Allah ya la'aci marubucin, wai sai annabi Dauda ya shirya munafici.
Haka suka ce.
Ya ce to kai Uriya, zan saka komanda, akwai yaƙin da za a yi. Sai ya kira wasu kurtawa a gefe kuma ce in an je yaƙin ku kashe Uriya, kuna kashe shi ku gaya mun, sai in dawo da matar shi gida. Daudu, annabi Dauda, annabi Dauda. Ka duba karatun fa na munafici, kuma almajirinsa mai musulmi ya sa shi komanda da munafici, kuma ya sa ya kuna bakin wake, in an je fagen daga su harbe shi saboda mai Dauda ya ƙwace matarsa. Idan wannan Yahudawa duniya sun ce da addinin musulunci ta'addanci, tunda sun koyi musu uzuri, suna kallon addinin a hadisi. Amma da suna kallon sa Qur'ani, sun san wallahi babu wani addini mai kawo zaman lafiya sai Qur'ani. Mutum ne majaki irin na ɗaukar taki a Katsina da kaji a ce ɗan zalaka ta ne ku. In shi ba ɗan zalaka ta ba ne, kace ja ayar babu, ya ja fikihun babu, ya ja hadisin babu, mai malaman suka ce babu, mai ubansa ya ce babu, kai bakin da ya ashar kawai ma iya.
An yi asara.
Amma a haka shi ne na annabi. Kuma wallahi wannan bala'i tun da aka ce ba addini a Qur'ani, shi ya mai da mafi yawancin musulmi jahilai.
To addini mutum yake nema, wani mugun ya ce ba addini a nan, ba sallah a nan, ba zakka a nan, ba a gana azumi a nan, ba a sallah sunan matan annabi a nan. To ni ko addini nake nema, sallah nake so, zakka nake so, to ina ma na da
Sai can wani wurin.
To can wani gurin ma zubar gada ake, suna yin can wani gurin ma. Yanzu shaguna nawa za ka samu na matasa ko littafin hadisin babu? Amma wai shi a haka mai san hadisi ne a haka. To idan da shi ake shiga aljanna, sai dai ka ji labari an gama shiga an rufe.
Kuma ko sowa ba.
To dan haka al'umma, musamman na nan garin da ba nan garin ba, ku shiga hankalinku, ku tsaya ku yi nazari akan littafin Allah. Shi ba a saukar da shi dan ake karanta ba, dan a karanta ne. Ku gama karanta shi kafin ku yi faɗa da shi. Litatalu alaihim allazi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. To yaya za a yi baka karanta ba, ta yaya za ka gano daidai? Cikin malaman da suka yi karatu ɗazi, wani ya yi magana aljanna ba tana da tsada. To yanzu kamar yau ɗin nan, yanzu nan in ce jama'a, in Allah da kusa ido, nan da gobe da safe za ku ji ni na karɓi kujerar Buhari, ni ne shugaban ƙasa. Wai za ku yarda kuwa? Ai shi ne kuma ni ma dai ina ganin a ce nan da awa 3 za ku ji ni ne shugaban ƙasa. To ai inda zan binne. To amma kowa jira yake, ji yake da an da ya faɗi ya mutu, an ɗauka a makara, an je magari an tayi, za a ce to lado muli ga hanya aljanna. Ai haka aka nuna musu. Yanzu wannan cin mutuncin kaɗai da aka yi manzan Allah, wannan bai nuna annabi ba ma guje suke ɗaukar shi ba. Ya ƙwace matan wani, ya aure ba sadaki, ya aura cikin idda. Wai duk Allah inda muke magana ƙarya fa kake yi. Daga nan ka da karatun da kai baya da wanda zaka yi tashin kiyama, ba za ka kawo inda Allah ya ba annabi wannan dama ba a Qur'ani.
Tabbas malam, insha Allah.
Kuma wai saboda ya rubuta wannan katon littafin, shi ne malamin duniya, shi ne magabaci. Aka ce wa lahu ijbaru sagira, kuma annabi yana da dama ya karamar yarinya haka, kun san cewa aka yi ma ya aure shekara 6, yana da dama ya tilasta ta haka mai yawo gulul gulul ya ce to dogo na aura ma ita, kuma dogo su tare.
Subhanallah.
To ka iya samun ya shekara 6. Ita haka aka ce ya aure Aisha. Ai ko Aisha ga bala'i, ya shekara 6 ya ce an aure ta. Ba tare ba sai shekara 9.
Ana nan dai, ana nan ake.
Yan dabaru ne ai. Kuma ya auri mata nawa?
Tara.
Tara.
Tara ma ya aka kare da ya shekara 9. Kuma ya auri mata tara, wannan hadisi ma yana yawo. In har annabi ya auri mata tara aka ce iya shi ne, to ba ka da aya cikin Qur'ani. Ɗayan biyu ba ko ƙarya ne ko kuma kowa ma ya aura.
Inda suna ban sunna ba.
Dan tun da kususiya ne ƙarya kake, ba ka da aya cikin Qur'ani ta kususiya. Hadisi na dole ya zama ɗayan biyu, ko ƙarya ne ko kuma kowa ma ya dinga auren sama da huɗu.
Gaskiya ne.
Amma duk ci da hudun da ake cewa annabi kawai aka ce ayi, zo ka ja aya. Ko da kyautarwa ma 11 ne. Ko wata ma yadda aka tare ya gaba ce mai kawai da nuna ma annabi ma shi ma yana wulakanci, ya ce kawai washe gari ce ke yi gaba kin ji baki mun ba. Oho. Yanzu dan Allah, idan mutum ya saki matarsa sau uku, yaya Qur'ani yake? Sai fata je sai an masa wani. Sai aka ce annabi ba ruwansa ba sau uku ba, ko sau nawa ya saki ma su ci gaba da zama. Kaga ka kalli dokokin nan, duk yadda Allah ya ce a yi, sai sun ce farkon mai wa Allah tawaye sun gaya ma annabi ne. Ka dawo ko wajen sallar naka ne, ba Allah ne ya saukar wa ayar ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ba? To sai aka fara gaya ma, to ba wanda ya fara mata tawaye sai annabi. Ya shaƙe, ya bace, ya yi waye. Ya ƙi tsayawa inda Allah ya tsaye da shi.
Ba Allah ne ya ce a sa baki takunkumi da azumi?
Haka yake.
Ya ce annabi yana cin ɗanyen asuwaki. Duk abin da ake gaya maka ɗin nan da sunan sunna, sako ake isar maka, ba wanda ya fara yi wa Allah tawaye kai annabi.
Hada suke faɗa ba.
Wallahi saƙon da suke isar maka.
Hada suke.
Allah ne ya ce da annabi fastaqim, sai dai hadisai.
An saba.
Waye farkon tawaye? To muna tabbatar muku wannan rubutun bai da alaka da Allah ko annabi. Kuma ana tafiya da tunanin mutane tace tacen hadisan nan. Allah fa, ku ji da kyau, Allah fa shi ne kaɗai wanda yake tace hadisi, kuma ya gaya mana haka cikin Qur'ani. Idan annabi ya magana bai yarda da hadisin ba, Allah ke tace shi. Bari ku kawo misalai ko biyu ko uku. Annabi Ibrahim ya yi wa tsohonsa wa'azi. Tsohon da ya ce zan kashe kamar ka kare min irin wannan wa'azi, ya ce to bari tafi neman gafara gurin Allah. Sai Allah ya ce me ma kana me?
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Jama'a, da Annabi Ibrahim ya ce zai nema wa tsohonsa gafara, wahayi aka yi ko iya tunaninsa ne da ganewarsa? Iya tunaninsa ne da ganewarsa. To da yake idan ka yi hadisi ma an naɗa ka annabi, in Allah bai san shi shine mai soke shi.
Tabbas.
Sai ce wa ma kana istighfaru Ibrahima. Ibrahim, istighfarin Ibrahim da yayi bai samu karbuwa ba, wanda ya yi wali abihi babansa, illa an mau'idatin wa'adaha, wani alƙawari ne wanda shi ya alƙawarta. Ya ce me iyahu shi ya alƙawarin. To da ya alƙawarin da Allah bai amince ba sai ya cire shi, sai aka gaya masa dukkanin annabawa ma kana lil nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Wancan hadisin na Ibrahim sai aka cire shi. Ta ce ta Allah ce, manzon Allah ya zo ya ba wasu gungun munafukai izini ba tare da ya fahimci munafukai ba ne. Da ya ba su izini sai Allah ya ce afallahu an kalima azinta lahu. Hatta tabayyana laka alladhina sadaqu ta'ala kafirin. Ka jira mana sai masu gaskiya sun bayyana, makaryata sun bayyana kafin ka izini. Waye ce ka izini? Ashe da ma annabi ya shigo da abin da ba shi Allah yake buƙata ba, Allah ne mai tacewa. Yaushe Bukari za a yi magana shekara 200 ya zo ya tace in ba ne hankali ba?
Gaskiya ne.
Yanzu a hawan mumbarin nan da nai duka minti nawa ne? Ba su da yawa.
37.
Sai aka ce an yadda in faɗi iya abin da na faɗa, kan in rage kan in ƙara, gobe ne shugaban ƙasar Najeriya.
Ba zai maimaita ba.
Kujerar da ta wuce.
Gaskiya ne.
Ni na faɗa cikin mintuna kuma gani sai annabi ya tafi shekara 100 da wani abu dan arena ma hankali. Ai an fara rubutu, Buhari da ya zo sai ya farauta hadisi shekara 100, kai mahaukacin ina ne za a rena ma hankali? Ya ɗauko maganar da ba fa a rubutawa aka yi aka aje, ya ɗauko ya kwafa ba, farauta ya shiga gari. Kuma ba balarabe ba ne. Ba ɗan garin ba ne. Kawai an ce an yi mutum a Amerika, Bill Gates. Yanzu ya ce to duk maganar da ya a rayuwa tun daga mu gashi ma yana raye, bari mu tattaro ta.
Ko ta yinin guda bai iya ba.
In ka zo kai mu wannan labarin ba ka rena mu hankali ba. Ai wannan aikin Allah kada ya sai yi shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya haɗa su fitina. Saboda ba zancen annabi aka ɗebo ba. Idan zancen annabin aka ɗebo, Maliku da ya ɗebo na farko, to da daga shi sai a tsaya. Yau ga shi abun mamaki, shekara dubu da ɗari nawa, wai yau mata cewa ake a yanzu ba a gama ba. Wai labarin shekara 1000 ba ake so a tace maka. Wani tace za ka yi banda kare na mutane hankali? Shi mai tacewa shi ma bai gane ba.
To, ka gani.
Yana daga cikin wannan nasi man yujadilu.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Kuma yana cikin wannan.
To.
Ai jayayya yake bi gairi ilmi. Ya za ka gano abin da baka san shi ba?
Gaskiya.
Ai ba zai yiwu ba. Kuma da ma Allah ya sa basira bata face ba, sai aka ce an samu tararren littafi duk bayanan annabi ne an ɗauko. Farauta ba ake yi jama'a. Bayan shekara 100 da wani abu. A haɗu da mutum a Katsina ce to wani ɗan marina shekara nawa da mutuwa a Katsina.
Kafin ya bacci me kaje yana cewa? Sai na ji annabi yana cewa Allahumma kaza wa kaza wa kaza, to sai a rubuta. Can kuma sai ka ji wani ya zo ya rushe ya ce a'a, ba haka yake faɗa ba.
To. Ila kala.
Da haka ba aka tara da tatsuniya. Dan sunanta tatsuniya.
Haka yake.
Kuma annabawa nawa? Ku duba renin hankali. Duk irin ɓannar da ake a duniya an yarda mai wannan ɓannar in aka je lahira annabi zai cece shi, amma mahaifiyar annabi aka ce Allah ya, annabi ya ce Allah ga tsohuwata, Allah ya ce ba zan yafe mata ba. Ahli sunna sun yarda da wannan. Amma kar ku manta a awa ɗaya ana yafe wa 'yan ta'adda 600,000, amma babu mahaifiyar annabi a ciki. Mu ahli suna so muke mu irin laifin tsohuwar annabin nan da ce dan Allah dan annabi.
To. Ana nema.
Wani laifi ta yi ita? To jama'a, ƙarya ne. Qur'ani ya tabbatar da mahaifiyar annabi ‘yar aljanna ce, mahaifin annabi ɗan aljanna ne. Bisa dalilan ayoyi guda biyu. Ɗayar ma kana.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين.
Ya ishe ni ma'ai. Ma kana lin nabi ko? Bai yiwa ga wani annabi. Ai munakkar ne lin nabi. Ma'arifa ne afwa. Ya zo da lanjaye guda biyu ko? Baya yiwa ga annabi in dai sunan shi annabi. An yastaghfiru ya riƙa neman yafiya ga waɗanda suke mushrikai ne sun haɗa Allah da wani. Doka ce kowane annabi ba ya daidai wannan ba. Sai ce walau kanu ne ko da kusa suke duk kusancinsa da annabi. To sai wata ayar ta zo cikin suratul Isra'i kuma. Sai ta ce me? Imma bulganna.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Daƙiƙi ne kawai zai ce iyayen annabi ‘yan wuta ne. Imma ya bulganna, wa aka saukar wa ayar?
Annabi.
Aka ce ko da imma bulganna ahaduhuma, ko da indaka imma bulganna indaka kibara, ko da yawa, ko da ɗayan su zai kai tsufa tare da kai. Mai auki lahuma, ko ga tsohuwar ga tsohon duk sun kawo tsufa tana nan. Sai ce me? Fala ta kulla huma uffin, kada ka riƙa yi musu kalma ta Allah wadai. Wala tanharhuma, kada ka riƙa kyararsu, na gaya miki kaza, kakki kaza. A'a, wa kullahuma, ka gaya musu zance na mutunci. Wa kafir lahuma janaha zulli, ka sassauta musu ɗabi'a irin ta kaskan da kai, kamar da kanka ba kowa ba.
Gaskiya ne.
Irin na tausayi na minar rahama. Sai ce umarni ya zo. Can ba umarni aka ce ba ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru, sai aka ce wa qur rabbi irhamhuma. Kuma su nawa?
Biyu.
Sai Allah ya ce ka riƙa gaya mana Ubangiji ka tausaya musu. Kama me? Kamar bayani ta gida. Can an ce baya yiwa annabi ya nema wa mushriki gafara. Nan kuma ka haɗa iyayen biyu aka ce nema musu gafara.
Gaskiya ne. Tabbas. Ya
Sun tabbata musulmi.
Gaskiya ne.
Da ba musulmi ba ne ba za a ba da wannan umarnin ba, qur rabbir hamhuma kamar bayani ta gira. Kuma karatun mu ma muna nema ina Allah ya ce ba zai yafe musu ba. Amma ga ta ku duba fa a cikin Sahih Bukhari nan ga wani ya kashe ma mutum 100, Allah ya sa shi aljanna. Amma ma yadda annabi kowa ta kashe uku. Kashe rai 100 a cikin Sahih Bukhari ya tafi aljanna, amma mahaifiyar annabi wuta za ta. Ƙarya fa kake yi. In dai akwai ceton nan ma ni ina ganin tsakanin da Allah ceton annabi nan bai yi amfani ba. Duk ya zo ya ceci mabannatan Katsina da na Kano da na Kaduna da na Zaria, tsohuwarsa kuma ce ga ta can ta tafi wuta.
Har da yan kidnapping. Ga yan kidnapping.
Wanda fa duk kaji an ceta aikinsa ya kai ya tafi wuta. To wata aikinta ya wuce shiga wutan ne? Saboda haka wannan zancen banza da na wofi an ɗora wasu suna ganin daga su sai Allah ya isa. Kuma matsalar an ƙi duba nan, an ƙi duba can. Wai mutum fa dagewa zai, ai ma biya annabi, annabi ya ce Allah ya fi mata, ya ƙi ya fi mata, kai kuma nan ka zo ka yi shegantakar da ka ga dama. Har ma kun ce mutum ya kashe rai jama'a rai guda 100 a harkar sunna ya tafi aljanna. Da Allah, wannan wani irin ta'addanci mahaifiya annabi ta yi? Shi ne wa minan nasu ɗin ai man yujadilu billahi. Kuna da da Allah bi gairi ilimin amma da ƙiƙai.
Tabbas. Baƙaƙe masu.
Ai duk mutumin da ke jaya da Qur'ani ya tabbatar da jahilcinsa a duniya. Kar ka ɗauka wai ya iya karanta, a'a. Nawa ne Allah ya ce kazalika salaknahu? Yo, akwai karatun Qur'ani a zukatan yan iska, sai ka ji ga baƙin ga farin amma ɗan da fara ne. Ga baƙin ga farin amma ɗan lakumin cuta ne. Ga baƙin ga farin amma in ya samu wata a lungu sai ya haɗa. Ga baƙin ga farin amma in ya ga kayan wani sai ya sata. Ba to jama'a, ba wai karatun ne yake sa ake saban Allah ba. Wannan layi daban kuma. Akwai waɗanda Allah ya ce ‘yan ta'adda ne amma Qur'ani na nan ƙirjin su. Me yasa Allah ya aje shi? Rusulan mubashirin ne. Da Allah ya kuna linasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli. Dan kar ma ka je ka ce to ai kai baka ma iya Qur'ani ba, to ka iya, ka karanta baki, ka fassara kuma ka ki.
Ta. Allah ƙara lafiya.
Ita ba aljanna nan ba, tsakani da Allah akwai masu yaudarar kansu.
Tabbas.
Kwata kwata ba su yarda da Allah ba. Yau tun da ka gama group a gindin annabi, ga annabin ba su yarda da annabin ba, sun je sun gina masallaci sun ce annabin ma bai iya sallah ba, ai kuma labari ya kare.
Ba shakka.
Labari ya riga ya kare. To irin waɗannan munafukan kai kana jin ba za su rubuta annabi ƙarya ba? Da ba su suka rubuta wannan rigimar a duniya ai. Har ma an rasa ina gaskiyar take ga wanda bai karatun addini. Wanda ya ce izala yake, wanda ya ce salafiya a izala, wanda ya Kaduna yake, wanda dariƙa dariƙa ma faila yake, ya ce shi Allah ne, wanda ya ce shi yake, shi amma imamiya da jafariya, wanda ya ce an ja Qur'ani ya ce to kai ai waɗannan ma yan Kala Kato ne. To kai ba ka hankali, ina zaka? Ina zaka? Kalmar nan fa dama da ka ji ta dama daga munafikin malamin da yake so ya danna jahilai sai bakin jahili.
Gaskiya ne.
Saboda an gane da ya tara jahilai a gindinsa ya faɗi kalmar Kala Kato, sake zama za su yi saboda ba da sadaka. Saboda an so samu su inda yake kai kai. Ba haka wa'azin Qur'ani yake ba, zo a gaya ma abin da ranka yake so, walau ta ba alhaqu.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Ai da Qur'ani yana bin son zuciyata da taka da an shiga uku.
Gaskiya ne.
Yanzu wani burinsa kawai ba kai mai laifin kowa ba, amma bai so ya ga kana yawo a shagura.
Tabbas. Ko wahala ba.
Baka taɓa neman yarsa ba, baka taɓa mai sata ba, baka taɓa laginsa ba, wallahi wani ma baka san shi ba. Amma bai so ya ga kana yawo. To da Qur'ani ya ce to da ka gan shi buge shi, mun yadda. To wani kuma so yake lalata ya wani, sai Qur'ani ya ce je ka lalata. Wani ya ga shanu wani so yake kore, sai Qur'ani ya ce kore ba matsala, ka ga mu yadda duniyar za ta zauna lafiya. Qur'ani bai bin san zuciyar malamai balle jahilai kuma.
Gaskiya ne.
Ai da haka ta faru la fasadati samawati wal ardu, da duniya ta hargitse. To yanzu ma aka kare yan kaɗan ɗin da suka riƙe Qur'ani wani wurin hargitse ka hakan ma.
Gaskiya.
Albarkacin yan kaɗan ɗin ma ake samun daga kafa.
Gaskiya ne.
Kuma ana kama mutum a ce mutum da ka kashe, ce to ba zan iya tuna ba, wani addini kake? Ni musulmi ne. A ina kake? A ɗaya da nake ko a rijiyar lemu.
Ko a Katsina.
Dan Allah dan annabi, wannan bai bata musulmi suna ba a duniya?
Tabbas. Ya gaskiya ba.
Kuma ba dole ɗan ta'addar duniya su ce musulmi ɗan ta'adda ba ne.
Tabbas. Gaskiya. Wannan haka yake.
Duk wanda ake kama ba za ka ji ya ce suna na John ba, me ya addinin ka? Ni Kiristanci nake yi. Sai ka samu musulmi goma baka samu kirista ɗaya ba. Dan Allah ya ba za ku tausaya mana a rayuwa ba? Kabilar mu, kun ce addinin mu ɗaya, yaran mu ɗaya, asalin mu ɗaya, mu kuke kamawa, mu kuke tsarewa, mu kuke kashewa. In ba kuɗin nan, in kuɗin nan bai da wuya, me yasa ka koma daji kai? A lokacin da zaka kama wani, wani ma bashi ake bin ka ce miliyan 2, duk dangin samani ba za a iya haɗo miliyan 2 ba, kila family jan bakin nan kila. Kamata ya ku yi mana adalci, ku yi mana afuwa.
Gaskiya tsakani da
Ku yi wa kanku kuma adalci. Ai abin takaici ne a ce ga naku ɗan gidanku yana irin wannan aikin, balle yaranmu, kuma kun ce addinin musulunci. Kuma abin mamaki cewa suke su ne ma na Allah.
To amma matsalar an ce man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Ba shi kenan ba. Wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, to shi ya faɗa sau nawa, kaga ba abin da yake jira sai shiga aljanna.
Dole ya ta'addanci.
Shi kuma Qur'ani ya ce a'a, fa'lamannahu.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Kuma jama'a, ba ana cin kasuwa don riba ba? To tun da ana cin kasuwa don riba, an karɓi kuɗin wancan, an karɓi na wancan, an karɓi na wancan, in an yi jari a dawo mana a yi wata sana'a, a yi haƙuri haka. Idan kuma babu abun ya lalace, tsaya kai karatun tara mana, yaushe kuma za ka tara su? Yaushe za ka tara kuma? Kuma kai yanzu a baka makami ka kamo mutum, a zo ka kawo, a kama wani, sai ka yana nawa aka baka a miliyan 2? Ni dai an ban 15,000. Dan girman Allah.
Ko buhun masara bai kai ba.
Dan girman Allah, in har ni zan je in kamo a karɓi miliyan 2, in ba a ban miliyan 1 ba, to sai na kashe wanda ya hana ni. Amma ka jana 20,000, 15,000, dan Allah dan Annabi, tsaya ka yi tunani a karan kanka mana. Shi yasa Allah ya ce fa'alaman lahu, da farko ka ilmantu ka gano yadda lamari yake, ka fara gane me ma'anar la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce Qur'ani zalla.
Gaskiya ne.
Amma an sa ka kana ta shi ran juma'a la ilaha illallah, ka gyara, ka gyara ma'anar ake so ka gane. Wannan ladin annafiya ta share malaminka, ta share shehu, ta share duk wani mazhabin Maliku, ta share duk wata mazhaba, ta ce sai dokar Allah.
Gaskiya ne.
To amma kana ta rangaji shekara da shekaru da juma'a da yamma saboda Allah. Doka ce ta zubar da kowa da gumaka da gumakan mutane, saboda dama gumakan da na mutane ai suke hana mutane gane Alƙur'ani.
Zahiri su suka yawa.
Shi bai tsaya yayi ba, waɗanda ya aje bayansa yanzu kun ji wanda muka yaɗa ba kwanakin baya, saboda Allah. Ya zo yana ƙalubalantar duk wanda ya isa ya ce da Qur'ani ake ibada, ga wata aya a warware masa.
Maudu'in shi.
Warsulan lallam kasarna, warsulan lallam kasasna.
To ina
Haka bai karanta shi jama'a.
Maudu'i na.
Wannan shine maudu'in da na ɗauka. Maudu'i ya kana maka Allah. Ai da ka saƙuri ya ɗashi ne ma da sai da na samu ne a tafsiri, nace ku ji wannan ahli sunna ne kuma wanda ya isa ya zo wannan maudu'in da na ɗauka mai magana a kai kenan. Warsulan lallam kasasna.
Ka ji ki dahu mi kai.
Ya kare da ai.
Bakin biri kenan.
Wai haka kuma Qur'ani yake gano.
Ba ƙaramin biri ba ne.
Sai ka koya mar karatu.
Sannan kuma sannan
ka fassara masa ne ka Wala rasa ne wannan mukabala.
Ba bakin a lokacin za a gaya mai gyaran bakin, a lokacin za a gaya mai gyaran fasara, ka gama fasara ya ce to ka bace.
Sannan ya maka tambaya.
Ya ce ka saboda haka har kullum na kan jinjina matasan Qur'ani, alhamdulillah tafiya suna kyau, amma kar a ɗauka ta yi kyan, a ɗauka ta fara.
Gaskiya ne malam.
Saboda wallahi na yi imani ba ƙungiyar da take da malaman da suka san Qur'ani a yanzu irin almajiran Qur'ani.
Gaskiya ne wannan.
Duk wanda ka taba ba kan wani sa ba ne. Sai ka gama zai je wurin Maliku ya ce kala Maliku kala wa zai ce to ya ayat Maliku.
Ba faɗa ba zaki.
Ai ba.
Ba duka ba zaki.
Ni na san haka zama yayin ka duniya ba za ka sunan Maliku a nan ba.
Sai dai
To wanda ba a kasa da shi ba ka zo ka ɗaukar mai. Yanzu Allah ya so ya kama Jaluta ba ya kira ba. Ya so ya kama Hamana da Karuna. To sai ya kira shehunka.
Ga Abu Lahab na.
Duk ya kira su. Ya kira mai mutanen kirki wanda yake da buƙata ya kira. Kai kana jin dan ba a kira ka cikin Qur'ani ba. Sai kuma ka zo kai wa Annabi hasada.
Haushi yake ya zo daga
Ka nuna ma in ba a bi ka ba ma ba za a wurin annabin ba.
Ta. Tsani.
Wannan zancen da aka shirya mutane wallahi tallahi shine abin yaƙi. Kuma babbar abin da yake da wahala din gaba ɗaya an zauna karam zaman banza. Inda ma sun ɗauki hadisin tukuru kamar da na ahli sunna yayi wani bayani, kura ta fara zuwa bango akan tonin ko zanen da aka fara kwance bukarin nan. Yace ni ina kiran ƴan Sunna magana nan babba ce. Nan gaba kawai in ka ji irin mutanen nan masu ƙaryata hadisan nan, ka ja bakin ka shiru. Kai aiki da sunnar da ka sani. To ya fi ma zama lafiya dan kunya za ka ji. Kun zo kun ce mana ana leƙa annabi in yana tsarki a banɗaki. Yanzu na zo na ce a leƙa ubanka ko sirikin ka laifi ne? Tunda dai bai kai matsayin annabi ba.
Ƙwarai kuwa.
To ka ga zaman lafiya ce ku ja bakin kun ji suna faɗa ku shiru ku yi aiki da sunnar da kuka sani, zaman ka lafiya kenan, kulli amali kenan.
قل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Da an wannan aya ma da Allah na lafiya.
Gaskiya.
Mai kiɗa ya kiɗa, mai rawa ya rawa, mai zikiri ya zikiri, mai aje gemu ya aje, mai salafiya ya yi, mai qur'ani ya yi.
To. Shi kenan.
Kun ji fa ayar da constitution ya ɗauka, wanda suka ɗauka ɗin ba su san aya suka ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Kul fa in kazzabuka, yanzu ba mun yi wa'azi.